Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alheri a gare ku. Halin mutum kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ga tana tunani na daban, hakan ya saka ya zaro wayarsa daga aljihunsa ya ce, "Matso ki ga hoton twins." Tuni fara ta sauka a saman fuskarta. Haka ya dinga nuna mata hotunan su tun kafin su fara rarrafe, da wanda suke rarrafe komai dai sai da ya nuna mata, sai dariya take yi. Hamma, ba su sani ba ko? Sun san ki mana. Ta yaya? Ina ba su labarin ki, na ce musu antinsu ta ɓata, amma ana neman ta, za a ganki daga baya. Murmushi ta yi. Kalanta ya ce, "Wallahi ina son ki Salma. Tun kafin ma ki haifa min yara, ina son ki. Na girgiza a lokacin da kika tabba tare da kin sanar min ba. Ina cikin duhu, sai dai ina mai alfahari da cewa za ki zame min haske. Abin haska rayuwata. Hamma, Mina fa, na ji ana magana za ka aure ta. Ba son ta nake ba. Baffa na babu zaɓi saboda ina buƙatar mace a tare da ni. Aisha ba za ta sauya ba. Amma yadda na tsara gidanki hakan daban, ba za mu tare yanzu ba sai na gama shirya abubuwa. Zan tafi Cairo wani satin. Dama zan yi shekara guda a can sannan in dawo. Na so in tafi da ke amma ba zai yiwu ba. Makarantar ki kina gab da gamawa. Abu na biyu, dole in na je da ke, in je da Aisha. Kuma ba yadda za ta yi ba. Ban gaya wa kowa ba amma ke shiƙiƙiya ta ce, shi sa na gaya miki. Dan mu yi shawara tsakaninmu kafin na sanar musu. Goyon bayan ki nake buƙata kawai. Hamma, abin da kake so shi nake so. Na gamsu da hakan. Ba zan so ka zama mara adalci ba. Hakan da kai shine daidai. Shi ya kamata kowane namiji ya dinga yi. Allah ya baka ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Amin Salmatuna. Ta cino mai baki ya kira ta Salamatu. Washe gari bayan ɗaurin auren Abubakar aka yi na Habib. Haidar bai zo ba, yana can yana haɗa yadda zai ya bar ƙasar. Ko su mami ba zai gaya musu ba, sai ya isa can zai kira su ya musu bayani. Domin ya gaya musu ba za su bar shi ba. Kano. Shadda na ango cikin shiga ta alfarma, yaran dama suna can gidan Hajiya. Shadda ce ta saka kalar jinin kare. An mata ɗinkin doguwar riga, bubu. Ta kafa ɗaurin nan na ture ka gatsiya. Kwalliya dai sosai har kwalliyar ma ta burge ta, ta zauna ta yi hotuna a wayarta. Ta kunna data ne ta saka status. Tana gama ta koma kallon status ɗin mutane. Can ta hango status ɗin Sufiyan, Habib, da haka ta yi saving lambar Sufiyan. Da farko an rubuta "Alhamdulillah, abokina ya yi aure yau." Ta kuma danna na biyun nan ta ci karo da hoton da ya sa. Ta saki wayar ƙasa haɗe da furta, "A'udhu billahi, me zan gani?" Da sauri ta ɗauko wayar ta kuma komawa don ganin ƙwaf. A na kuwa kasa jurewa ta yi. Zooming ɗin hoton ta yi sosai ta ga hoton Habib da uwa cikin fararen kaya. Ya rungume ta, a gefe an rubuta "My Queen." Daɓas. Ta koma da baya ta zauna ta zame ɗan kwalinta. A fili ta ce, "Kai, ƙarya ne wannan, ƙarya ne. Habib ne zai yi aure ban sani ba, a'a wasa ne wannan. Ai bikin Abubakar ya je, me zai wani kai shi aure? Ai da na sani." Da sauri ta kuma ɗaukar waya ta koma neman lambar Abba, Adda Husaina, ko Ruƙayya ko Sa'adatu. Nan ma da hotunan biki ta ci karo. Cak ta tsaya bayan ta gani akan status ɗin mai gayya mai aikin Habib. Kan bala'i, bara uba da wasali, ni za a yi wa cin amana yaushe? Na shiga uku, Habib ya yi aure? Ya auri wata? Na bani na zan saka kaina ne. Yake cewa ta ta ɗauko wayarta ta soma neman layin Habib. Tana ta ringing ba a ɗaga ba. Haka ta kuma nemo layin Sufiyan, tana ko shiga ya ɗauka. Wayar ya kara a kunnensa. "Uwar gida ran gida, yau kuma an tuna da mu." "Dakata, dakata min Sufiyan. Me nake gani, da gaske Habib aure yayi? Ko kuwa wani shirin fim ake haskawa?" Rawar dariya ya ce, "Haba ke kuwa Shatu, daman Habib yana fim ne? Zahiri kike gani, aure muka ɗauro yau, ya zama mijin mace biyu." Kaza kazan ka Sufiyan. Allah ya isa na, na san kai ne ka haɗa masa wannan shirman. To ku yi gaggawa warware kullin da kuka kulla, don ba zan yadda ba, ƙarya ne wallahi. Abin bai kai da haka ba uwar gida. Ki yi haƙuri da ciwo na sani, amma ya za a yi, haka Allah ya tsara. Kuma za ki yi mamaki ma idan kika ji wacce ya aura. Ki koma ki duba da kyau, ba mamaki kishi ne ya rufe miki ido. Ya kashe wayar ba tare da ya bata damar ƙara cewa uffam ba. Cikin WhatsApp ɗin ta koma, ta kuma shiga ta duba hotunan. Hannunta har rawa yake yi, hawaye ma sun kasa samuwa bare su zubo. Ashe kuka ma rahama ne. Sai ta duba hoton ya kai so ba adadi tana zooming kafin ta gane wace ce a hoton. Tashi ta tsaye a firgice ta ce, "Uwa ni?" Da ƙarfi. Gombe. Gombe Lawanti International Airport. Haidar cikin suit baƙaƙe kamfanin Armani ya sanya.
Ya saka gilas baki ya ɓoye rinanin idanuwansa da suka sauya kala daga farare zuwa ja. Airport ɗin Gombe ya isa ya hau zuwa Abuja. Daga can zai wuce Manchester ta ƙasar Airways. Kallon ƙarshe ya yi wa ƙasarsa Najeriya, ya zare gilas ɗin kan fuskarsa. Ya kalli ko'ina kafin ya juya ya shiga cikin jirgin. Ya mai da gilas ɗin nasa. A hankali ya sauke ajiyar zuciya bayan ya zauna ya saka bel. Ba mamaki na bi ƙasar nan har abada kenan, ba zan dawo cikin ta ba. Wayarsa ya kashe, ya kashe ta dama. Domin tun safe ya ga kiran mami da baffa so ba adadi, amma ya kasa ɗauka. Baya son zuciyarsa ta yi rauni. Bai fi son Ummu da su ba, amma ba zai iya rayuwa babu Ummu ba. Ba zai juri kallon Ummu da waninsa ba, wani nasa ma ɗan uwansa Habib. Ya sani wata rana zai iya yin ɓatacciya in zuciya ta ciyo shi. Gwara ya nesa da su su yi rayuwarsu ya tasa. Rungume ta yi a jikinsa, kai ka ce ƙwace masa ita za a yi, a cikin kunne ya raɗa mata. Matar Habib, kin kyau, tsarki ya tabbata ga Allah. An ku taɓa gaya miki mai kyau ce? Idan ba a gaya miki ba, ni yau na fara gaya miki. Umma Salama kina da kyau. Kyawun fuska, jiki, uwa uba kyakkyawar zuciya. Lallai Habib ya taki sa'a. Kanta ta sinne akan ƙirjinsa tana dariya. Ta rasa me za ta ci masa. Hannu ya saka ya tallaɓo haɓarta ya sa nasa idanun a cikin nata. Kar mu yi kunya da ke masoyiyata, ba na son ta, ba na son kunyar. Ni yanzu halak ɗinki ne, kalle ni da kyau. Allah ne ya kashe ya baki, fine boy mai son ki. Hamma Habib, wai dama haka kake? Labanta na ƙasa ya ciza da ƙarfi. Oh Hamma, zan ƙara idan kika kuma kira na da Hamma. Bai san na samu canjin matsayi ba yanzu? Gaskiya ki sauya min suna yanzu faka faka. Me kake so nake kiran ka? A ke za ki zaɓa min ai. My peace. Hannu ya saka ya dafe ƙirjinsa ya ce, hai, na karɓa kuma na riƙe. Duk da aka sauya sunan nan, zan yi hukunci ne. Hukuncin meye? Hukuncin hana zuciyata sakat. Rungume shi ta ita ma tana dariya. Kwankwasa ƙofa aka so mai ya ɗan ɓata rai kamar yana son yi kuka. Murya a shaƙe ce, waye? Kai, rasa ido, dan rabu da yarinya ta fito ana neman ta, ko na tona maka asiri. In ba su biyan kai makiyina ne ba, ya ina gana da mai cus, za ka zo ka saka tsimin jin daɗi. Aw haba, shikenan. Mami, ku yo ta nan ga ango da amarya nan a ɗaki. Tuna Habib ya fito daga ɗakin yana zazzare idanu. Sufiyan ya fashe da dariya har da tsugunnawa a ƙasa. Habib ya daddage ya make mai keya. Amarya, kina ganin mijinki ko? Gaskiya zan rama. Dariya ta kawai ta shige. Sauran hannun ta yi, juyawa ta tana kallon sa. Da ido ya mata kallon ina zaki, ta maida masa martani ta hanyar nuna masa ƙofa. Kai, gaskiya soyayya shegiya ce. Wai Habib, duk da dawowa ruwa kai ko me, dan iskan banza? Sake ta dalla, ina sauke maka baɗin da ya saka ni neman ka. Amarya, je ki abinki, ba fulatana da ke zai koya miki rashin kunya ko? Sufiyan ya faɗa. Dole ba yadda ya iya haka ya saki hannun nata ya mata flying kiss a hannu ta saki tare da sawa a setin zuciyarta. I love you, love you too. Shatu ta kira ni. Hankalinsa ya maida masa kansa. Shatu ta kira ka ɗazu? Ƙila kai ma ta kira ka. Duba ya saye so mai nan ya ga tarin miss call ɗin Shatu. Tuni ya ji wata walwala ta kawo masa. Bara na kira ta. A'a, kaka kira ta. Ƙarfin da zafi yanzu, ka bari ya sanye ya tukunna. Kawai dai ka sani akwai ƙalubalen da yake jiran ka a gaba. Dan ni ma nan da ƙyar na sha. Wallahi mutumina, gaba na faɗuwa yake fiye da yadda kake tsammani. Haba, faɗuwar gaba asarar namiji. Komai kairan kawai kai dai ka kasance cikin shiri. To na gode abokina, bara na shiga na yi wanka. Da haka suka rabu. Wayar da Habib ya sai mata ta ɗauka ta nemi layin Hamma Haidar, amma sai ta ji bayanin matan na kamfanin MTN tana sanar da ita it is switch off. Ajiye wayar ta tana kallon ƙofa. Haka nan take jin gabanta na faɗuwa. Ta kasa daina tunanin Hamma ko yana lafiya? Na Samirar suka shigo suna tsokana ta, amarya ba kya laifi. Baffa na da mami na, ina so na sanar muku cewa ina son ku kuma na damu da ku. Na san kun sha ɗawainiya da ni, kuma na sani na kasance ɗa mai baku wahala tun ina ƙarami har kawo yanzu ba ku huta ba. Kafin na ce komai ina so ku yafe min matakin da na ɗauka ba tare da na sanar muku ba. Na yi hakan ne saboda na sani idan kuka sani ba za ku bani izini ba. Yanzu ne ya kamata na tallafa maka baffa, amma ka sani zuciyata ba za ta bari na aikata komai ba a ƙasar nan, saboda na riga na karaya kuma ba na son a gane nakasin nawa. A halin yanzu da nake wannan rubutun hawaye ba su baza ba a cikin idanuwana ba.
Mami, ki yafe min. Ban san tsawon lokaci zan ɗauka ban dawo ba, amma zan dawo, sai dai yaushe shine ban sani ba. Zuciyata ta karye, na san kun lura kuma kun so ku bani abin da nake so. Sai dai kash, ƙaddara ta riga fata. Ba zan iya ganin ɗan uwana da Ummu a tare ba. Ina son Ummu so na haƙiƙa, so na gaskiya. Ina son Ummu so na haƙiƙa, so na gaskiya. Ba na son zumunci mai lalace saboda ni ko halayyata. Ƙila akwai abin da na aikata wanda yake bibiyata har ya saka na kasa samun abin da nake so. Zan kira ku da zarar na samu daidaito a nan. Zan gaya muku inda nake bayan na gina mafarkina. Baffa, ka riƙe min mami da amana, ka kula min da ita, ka yi adalci a tsakaninsu da matarka. Mami, ki ci gaba da samun albarka kamar koyaushe. Ina son ku. Ban tafi don na fi son Ummu da ku ba. Na tafi ne domin na warke raɗaɗin da yake cikin raina. Ƙila zamana a Najeriya babu alkhairi a ciki. Mami, na san a lokacin da ke karanta wasiƙar nan kuka kike yi. Don Allah kar ki kuka, saboda ni ki yi min alƙawarin ba za ki kuka ba. Ina son ku, ababen alfahari na. Wallahi ina son Ummu. Zamana a Najeriya ba zai bani damar barin ta zauna da wani ba. Kun fi kowa sanin halina. Fitinar ta zan yi, ba na son na shiga hurumin Ubangiji. Aliyu Haidar. Dama na sani, na sani Haidar Ummu yake so, na gane take-takensa. Na ɗauka idan aka gama bikin Abubakar zan masa magana, na ji ta bakinsa in ya so a yi auren. Ashe ma ba haka Allah ya so ba. Alhaji, na yafe wa Aliyu. Ni na yarda da shi, idan ya zauna a nan fitina zai haifar musu. Ba shi da ɗauke kai akan abin da yake so. Allah ya sa ga shi ne ya fi alkhairi, ya ba shi ikon cinye jarabawarsa. Fata na kar ya koma shaye-shaye. Ta ƙarasa faɗa tana kuka. Dafa kafaɗar ta yi ta gefe yana lallaɓa ta. Aliyu ya yi min alkawari ba zai sha komai ba sai taba, kuma na yarda da shi, idan ya faɗa zai yi, idan ya ƙi kuma ba zai yi ba. Na yafe masa. Ni ma na jima da gane son yarinyar yake yi, kuma na so ya aure ta, amma yaya za mu yi? Matar mutum kabarinsa. Mu yi ta addu'a Allah ya bashi wadda ta fita, ya shirya mana shi. Amin. Filet ɗin da ya kasance nasa ya buɗe da mukulli. Fitila ya kunna saboda duhu. Zahiri a gaji yake, amma dole ne ya fita domin ya je ma'aikatar ya kai report ɗin isowar shirarin. Ba sosai yake gani ba, haka ya saka ya ɗauki wayarsa. Ya yi oda ɗan abinci mai ruwa-ruwa. Wanka ya shiga ban ɗaki, yana fitowa ya samu kaya marasa nauyi ya saka. Ya rama salolin da suke kan shi. Yana fitowa daga ɗakin ya ji ana danna ƙararrawa. Nan take nuna alamun akwai baƙo. Haka ya buɗe ya amshi odar tasa, ya sa hannu ya biya su. Sai da ya ci ya ƙoshi kafin ya fita. Arab Group kamfani ne na duniya da ke da branch a Manchester. Suna da guarantee, scheme da placement opportunity na aiki. Har da yana ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wannan damar. Bayan ya sa hannu ya cike duk wasu ƙa'idoji da ya kamata ya jima a ofishin. A gaje ya koma gida, dama ya san babu mai kiransa saboda layin da ya sauya tun kan ya ƙara sunan. Bai jima bacci ya ɗauke shi a wurin. Hannunta ɗaya a cikin hannunsa, ɗayan kuma yana tuƙa mota. Hankalinsa na kan titi amma jikinsa babu laka kwata-kwata. Nazari yake akan wasu abubuwa amma ya rasa takamaimai abin da yake damun shi. Lafiya? Lafiya lau my cheese, kawai na gaji ne. Wayyo Allah mijina, gashi ban iya tuƙi ba. Kaga ai da na kama maka. Hararar ke kafin ya ce, ke ko kin iya an gaya miki zan bari ki yi tuƙi ne? A'a, ba haka nake ba, ai ke sarauniyar zuciya Habib ce. Ba dai ki aikin komai ba sai dai a yi miki. Oh, wallahi amma kana so na. Ina tsoro, ina tsoron wata rana zaka juya min baya. Ina tsoron kar wata rana wani abu ya raba ni da kai. Wallahi ba zan ƙara iya juwar rashin ka ba. Ina son ka, kar ka bar ni. Ba zan bar ki ba, idan kin ga na rabu da ke mutuwa ne. Ba na numfashi a doron duniya. Hannu ta saka ta rufe masa baki da sauri tana girgiza masa kai. Ba na so Hamma, ba na so. Afuwa gimbiyata. Tunda suka nufi ainihin gidan Habib, daga shi har Ummu gabansu dukan uku uku yake. Har mai gadi ya buɗe ƙofar, tunowa da ran da ta fara shigowa cikinsa a matsayin mara lafiya da aka zo jinyarta. Har zuwa lokacin da ta haifi twins ta kuma bar gidan, hoton hakan bai batta ba. Ma'aikatan suka firfito yi masa sannu da zuwa. Ta dinga hula idanuwa ko za ta gani Ta'ala ko Mari, amma ba ta ga ko mai kama da su ba. Dafa ta ya ce, menene? Kai ta kiɗa masa ta ce, babu komai. Hannunta ya sakala cikin nasa suka shiga ciki. Maraba da maci amana mai yaudari munafiki. Ai baka burge ni ba Habibu, baka burge ni ba. Da ka sani duk matan ƙauyen aka haɗa aka ɗaura maka su, sannan ne zan san ka cika mai gata. Ka ci kunya wallahi.
Dama na sani son ta kake yi tun wancan lokacin, ban yi mamaki ba. Ai kai ɗin namiji ne, za ka yi aikata fiye da hakan. Haba Shatu, haka ya kamata ki tarbe mu? Ko mata da bai ta ce, au Allah, jiya kake in tarbe ku kace? Tabɗi, ashe ko za ka yi mamaki irin tawa tarbar. Ta juya a fusace ta kalli Uwani, ta matsa dab da ita ce, ‘'yar matsiyata. Ki daina murna, burin ki ya cika, kin auri mijina. Wannan da kike gani Habib Abubakar mijina ne ne kaɗai. Babu wata ‘ya yau ba gobe ba sai kin bar min gidana. Gidanki ko gidana Aisha? Ai ba sani da ke haɗaka muka yi muka gina gidan ba. Na rantse da Allah sai ka sake ta. Sai ka zaɓa ko ni ko ita. Babu wanda zan zaɓa a cikin ku, dukkan ku ina son ku, shi yasa na aure ku. Wallahi Habib baka isa ba. Ta faɗa tana tafa hannaye biyu, ta kuma karya ɗaurin ɗan kwalinta ta mai da shi gefe. Gefe guda sannan ta riƙe ƙugunta. Ka fi kowa sanin ni Aisha, ba na faɗa abin da ba zan iya aikatawa ba. Ko ka manta yadda aka yi na suka kai da aka haifi Hassan da Hussein? To wannan karan ba ni zan sha gubar ba. Da kai da ita zan kashe kowa ma ya huta. Murmushi Habib ya kawai ya juya ya kalli Uwani da duk ta yi wani laushi ya ce, My choice, na san kin gaji. Mu je in kai ki ɓarin da zaki zauna. Sai ki huta ta yadda zaki ji daɗin tarbata yadda ya kamata. Kambu! Kambu! Tab Habib, a gabana? A gabana kake riƙe hannun da kake magana tarbarka? Ni yanzu hannu ya lalacewa da zaka yi min wannan wulakancin? Kai, ina da sake, ba zai yiwu ba ina. Habib baka so a zauna lafiya ba, wallahi baka so zaman lafiya ba. Idan kin isa Aisha ki hana ni zaman lafiya dan halaka fasa. Baki ta sake tafi bayan su da kallo. Har ta saka a saman fuskarta ta ji hawaye na sakowa daga cikin idanuwanta. Kuka? Yau Habibu ne ya saka ni kuka? Na shiga uku. Cewa yi fa dan halaka fasa. Duk wani abu da ta ci karo da shi take ɗauka tana watsi da su a ƙasa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta sauya falon nan yanayi. Daga mai kyau zuwa mara kyan gani. Tabaran ta koma tare da cin alwashi kala-kala na tarwatsa rayuwa Habib. Ko ya saki Uwani ko kuma kowa ya rasa. Wani alƙawari da ta ɗaukar wa kanta babu hijabi ko sassauci a tsakaninta da Habib. Da matar da ya auro sai ta saka su kukan jini, sai ta saka ahalin Habib sun da na sanin shigowa ta cikin rayuwarsu. Don matakin da za ta ɗauka a kansu sai sun girgiza. Ta yadda yau ranar su ce, amma gobe ranar ta ce. Ba za ta bari Habib ya raya wannan daren ba. Ba ma iya yau ba, ba ta bari Habib ya ji daɗin auren da yi ba. Bawanta za ta mai da shi a tafin hannunta. Za ta saka shi sai da ta yi da shi. Hanyar ta ƙi bi a da, yau ta zaɓi ita wannan hanyar. Sama ta hau jikinta ko ina rawa yake yi. Tana hawa ta ji ƙarar wayarta, jiki na rawa ta ɗaga, kiran mamansu ne. Aisha, da gaske ne abin da nake ji? Momi, wa ya gaya miki? Kenan ma duk duniya ta ji an min kishiya? Ashe da gaske ne, to ai shi kenan. To ai shi kenan. Dama abin da muka yi ta miki gudu kenan. Ki gode wa Allah ma da auren naku yayi shekaru 12 zuwa 13. Dama na sani wannan yaron sai ya miki abokiyar zama. Shi kenan kin karya mana rekod ɗin gida ko? Kan babu wadda aka yi wa abokiyar zama sai ke. Sai ki ƙarata, ni na san dama wata rana sai kin yi dama biki aure Habib ba. Cikin kuka ta ce, haba momi, haba ya haka ke da zaki lallaɓa ni ki tausan min da zuciya, ki sa ni ji sanyi, sai kuma ki bi ni da tuna baya. Aisha, wani irin magiya ce ba miki akan aurensa ba? Ga manyan kusoshi suna ta binki amma kika watsan ƙasa a ido. Ga yan uwanki na yi imanin baki tara abin da suka tara ta hanyar mazajen su ba. Ke daɗi soyayya, gashi ai nuna miki shi ɗin jinsin maza ne. Gefen hannu ta saka ta share hawayenta da suke ta mata fareti bisa fuska. Har shiɗewa take yi. Ki shirya ki ta wannan Abuja, akwai inda za mu je a nemo miki taimako. Ni ba zan lamunci iyata ta kasance bora ba. Yadda ni uwarki nake juya ubanki, haka kuma ƴaƴana nake so kuma ku juya mazajen ku. Mummy, ta zan fita in bar su a gidan nan su kaɗai? Kafin na dawo na sanya akai inda ya kai ba zan iya ba momi. Wallahi kashe su zan yi. Ke kiyaye ni sauraren nan. Shashashen banza da wofi. Allah ya baki sa ki kisan kai kin ji, babu uban da zai zo ya cece ki. Ke ma kashe ki za a yi, kin tashi da tutar babu. Babu dukiyar, ba mijin, ba izzar, ba mulkin, fankan kenan zaki koma. Yadda na ce haka za a yi. Ko ya barki ko bai barki ba, ki yafo mayafinki ki fito. Ina nan ina jiran ki, aiki za a yi gagarumi. Akwai wani gagarumin kafiri da aka haɗa ni da shi. Babu wasa a aikinsa, na yi na gani. Shikenan momi, zan yi yadda kika ce. Ya ni, da Allah ka je ka rarrashi Anta Aisha. Kuka fa take yi, an mata ba daidai ba. Harata yana cire babbar rigarsa ya ajiye kan gadon. Babu wani laifi da na yi mata, ba haramun na aikata ba. Suna ce na raya yadda na aure ta, don ina son ta haka na aure ki domin ina son ki. Na yadda haka ne yallaɓai.
Amma ina son ka kasance adali mai tausayin ahalinsa. Ba gani ba, dan Allah ka je ku yi magana. Har kike so ko kuma ni ne kike nuna wa hakan domin ki kama ni ki yi ram da ni? Murmushi ta kan ta ci gaba da magana. Hamma Haidar ya koyar da ni kwantar da kai yayin magana da na gaba, kuma na amshi karatun na riƙe a kwanyata. Lallai Haidar ya yi hankali, bara na ji kafin na daki shirya, na san kin gaji. To Allah ba da sa'a. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.